Assalamu alaikum masu saurare, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha mai albarka. Masu saurare, kafin mu ci gaba da labarinmu na Burin Fansa, ina mai miƙa saƙon gaisuwa ta da barka da sallah ga ɗaukacin al'ummar musulmi baki ɗaya. Ina fatan Ubangiji Allah ya sanya mun yi karɓaɓɓe, kuma Allah Ubangiji ya sanya muna ɗaya daga cikin ‘yantattun bayinsa na wannan wata mai alfarma da ya wuce. Ubangiji Allah ya amsa mana ibadunmu. Allah kuma ya sanya muna da rabon sake ganin wata shekarar tare da lafiya da ƙoshin lafiya. To masha Allah. Masu saurare, yanzu za mu dasa daga inda muka tsaya insha Allahu a cikin labarinmu na Burin Banza. Mun tsaya ne a bayan ba ku manta ba a kashi na 13. Yanzu insha Allahu rabbi za mu tashi a cikin kashi na 14. Bismillahir Rahmanir Rahim. Burin Banza kashi na 14. Kano. Bayan kwana 5. Jikin Aisha ya yi sauƙi sosai, tana cin abinci da komai. Hakan ya sa likita ya sallame su suka tarkata zuwa gida. A gidansu suka sauka a ɓangaren umminsu, ta ci gaba da samun kulawa sosai har da ƙibarta ta yi saboda babu abin da take daga barci sai cin abinci. Anty Amarya ta shiga damuwa sosai akan rashin sanin inda za ta samu labarin Mubina. Fargabar accident ɗin su Saifu shine ya sa ta ɗan manta da lamarin, amma tun da suka ji sauƙi tunaninta ya dawo. Daga nan kuma ta soma bibiyar lamarin Alhaji Maina. In ɗakin ta yake takan duba wayoyinsa amma ba ta ganin komai. In kuma yana waya tana mai da hankali sosai don sanin me yake cewa, har laɓa take masa. In kuma wayar cikin dare ne shi ma yana farkawa za ta farka. Ta yi kasake ta ji me yake cewa. Sai dai har yanzu bata kuma jin wani zance daga bakinsa ba wanda ya alaƙanta lamarin da ta ji akan Mubina. Duk bayanansa a murɗe suke, ba ta iya gane komai. Dole ya sa ta haƙura ta ci gaba da addu'a akan Allah ya bayyana mata duk abin da mijinta ke shukawa da duk abin da yake ɓoyewa ba su sani ba. Bayan sallar isha'i, Saifu ya zo gidan su Aisha domin ya duba jikinta. Daga nan ya sanar da ita ta shirya da safe za su koma Kaduna insha Allahu. Ya samu iyayen da yaran gaba ɗaya a falo suka gaisa, kana daga bisani suka ba su guri falon ya rage su biyu. A nan ya sanar da ita zancen komawarsu. Ta ji daɗin haka sosai saboda ita ma ta ƙosa ta koma wajen Salim saboda ta yi kewarsa. Kullum suka yi waya da Ladiyo sai ya yi mata kuka da zancen su dawo. Bayan sun gama hira ya miƙe yana tambayar ta baba. Ta ce masa yana ɗakin baƙi tare da baƙi. Haka suka yi sallama ya fito ya nufi ɓangaren sashen baƙin da yake can ta gefe. Yana isa ya kama handle ɗin ƙofar har ya murɗa zai shiga. Ya ji muryar Abban shi yana faɗar: "Alhaji Maina, har yanzu Tanimu bai dawo ba, ga su Saifu gobe ya ce za su koma Kaduna fa. Me ya kamata mu yi ne? Lamarin nan ya fara bani tsoro. A ce duk abin da muka sanya a gaba ba nasara, ga Mubina nan ta gudu ba tare da mun aiwatar da nufinmu ba. Yanzu ma ba mu san inda take ba." Jin hakan ya sa Saifu ya tsaya yana son jin amsar Alhaji Maina. Ko ta halin yaya sai arziki na ya dawo fa. Kuma zan sanya a bincika mana duk inda Tanimu da Mubina suke su kashe su. Tunda har na iya amincewa na sadaukar da rayuwar Aisha, babu mahallukin da zai kawo min tsaiko a cikin lamarina ban kauda shi ba. Dam ƙirjin Saifu ya buga. Ya shiga mayar da numfashi da sauri-sauri yana fita da huci. A hankali ya saki handle ɗin ƙofar bai jawo shi ba don kar su ji ƙara su yi tunanin akwai wanda ya ji su. Ya ja da baya da baya kana ya juya cikin sauri ya nufi inda ya fakin motarsa ya shiga da sauri. Ya bar gidan cikin tashin hankali. Ikon Allah ne ya kai Saifu gida saboda tsananin ruɗani da ya shiga. Baya duba hanya, tuƙi kawai yake yi. Mai gadi ya buɗe gate ya shiga, ya ajiye motar da sauri ya wuce sashinsa. Ya shiga bedroom ya zauna tare da rafka tagumi. Minti 2 ya yi a zaune ya miƙe zumbar kamar an tsikare shi. Ya fito da sauri ya ɗauki motar sai kuma fita. Tafiya yake bai san ina ya dosa ba a wannan daren. Jiya gaba ɗaya duniyar ta yi masa zafi sai kuma yake haɗawa. Ya kunna AC, still zafi yake ji, sai ya kashe AC. Ya buɗe windon motar gaba ɗaya. Yana gudu iska yana busa shi. A haka har ya isa wata sabuwar unguwa mara mutane sosai. Ya tsaya ya fakin ya ɗaura kansa bisa sitiyarin mota yana sauke numfashi da ƙyar. Wani abu mai nauyi ya tsaya masa a zuciyarsa ya ƙi wucewa. Yana so ya yi tunanin abin da ya ji amma ya rasa wanne zai yi. Ƙwaƙwalwarsa ya kasa ɗaukar komai. Haka ya shafe kusan awa 2 a gurin bai san me yake ciki ba. Daga bisani ya tayar da motar ya juya akalarsa ya wuce. Wani hotel da ke kusa da unguwar da yake ya shiga ya fakin ya shiga ciki. Ya kama ɗaki na kwana ɗaya kana ya amsa key ɗin ya wuce ciki. Yana shiga ya kulle ta ciki ya isa bakin gadon ya zauna ya dafe kumatunsa da duka hannunsa ya soma zub da ƙwalla. Daga bisani ma ya sauko ya zauna dirshan kan tiles ya shiga rusa kuka da ƙarfi wanda tun da ya mallaki hankalin kansa bai taɓa yin irinsa ba. Sosai yake yi har da shishsheka kamar an yi masa mutuwa. Ya rasa waye zai gaya wa halin da yake ciki. Yana cikin ruɗani, tsoro, mamaki, fargaba, takaici ya cika masa zuciya. Ya kasa gaskata abin da kunnensa ya jiye masa.
Ji yake kamar a mafarki, haka ya ɓata kusan awa guda yana kuka, idanunsa sun yi jajar. Majina yana fita ta hanci yana gogewa da hankicif. Ya kasa kontrolin kansa gaba ɗaya. Ji yake ya koma kamar sabon mutum ma. Wani can daban, ba shine Saifu mai dauriya da juriyar baƙin ciki ba. A haka ya kwanta kan tiles yana makyarkyatar sanyi, numfashinsa har yana barazanar barin jikinsa. A haka wahalallen bacci ya ɗauke shi misalin ƙarfe 12 na dare. A can ɓangaren sa Alhaji kuwa, sai da suka kai kimanin ƙarfe 11 suna tattaunawa kafin daga bisani suka samu matsaya akan matsalarsu, suka yi sallama suka fito. Ko da suka ga ƙofar a buɗe ba su wani damu ba, saboda sun yi zaton tun shigowarsu a haka take, sun manta ba su rufe ba. Hasali ma ba su kawo tunanin wani zai zo wajen ba, saboda akwai tazara da ƙofar shiga falon gidan. Washe gari a gidan su Saifu, babu wanda ya yi tunanin ba a gida ya kwana ba, saboda bai taɓa yin hakan ba sai da gari ya waye. Sosai ne kafin Musti ya farga bai ga motar Saifu ba. Lokaci ɗaya da ya fito farfajiyar gidan yana sanye da kayan motsa jiki zai fita. Ya cika da mamaki sai ya ƙwala wa mai gadi kira, ya iso da gudunsa ya rissana. Musti ya ce masa, "Tun yaushe ne yaya Saifu ya fita?" "Ai tun jiya wajen ƙarfe 9 ya fice daga gidan bai dawo ba." Musti ya jinjina kai, kana ya sallami mai gadi ya wuce. Shi kuma ya koma ciki ya samu mami a kicin tana haɗa musu breakfast. Ya shiga ciki ya ce, "Mami, ya Saifu bai kwana gida fa. Na ga babu motarsa a parking space. Yanzu nake tambayar mai gadi yake faɗa min." Da sauri ta ajiye wuƙar hannunta ta jiyo. "To ina ya je? Ka kira shi a waya?" "Ai a'a." "Ai sai ka kira shi mu ji ko? Ka san halinsa, shegen zurfin ciki ne da shi. Yanzu haka wani gun ya je, dare ya yi masa bai dawo ba. Madadin ya sanar mana, amma ya gwammace ya bar mu cikin tunani." Nan take ya ciro waya ya soma kiransa, har ya gama ringin bai ɗauka ba. Ya kira sau biyu shiru, haka ya sauke wayar yana cewa, "Mami, bai ɗauka ba, maybe yana bacci ne." "To Allah ya sa lafiya." Ta ce tana mai ci gaba da aikinta, shi ma ya juya wuce abinsa. Ɓangaren Saifu kuwa, yana kwance rigingine bisa gado, yana jin wayar tana ruri amma ya ƙi ko da motsawa har ya tsinke. Daga bisani ya miƙe ya ɗauki wayarsa da key ya fito ya rufe masu ɗakin. Ya isa reception ya ba su, sai ya nufi parking space. Ya buɗe mota ya shiga ya wuce zuwa gida. Yana isa sashen sai ya wuce ya yi wanka ya gasa jiki da ruwan ɗumi. Kana ya shirya cikin ƙananan kaya ya fito. Ya fito da turolin kayansa ya rufe side ɗinsu ya wuce farfajiyar gida. Ya sa turoli a bayan boot ya nufi part ɗin iyayensa. Ya shiga falo ya samu babu kowa, sai ya wuce ɓangaren mami ya mata sallama, ta amsa daga ciki tare da bashi umarnin shiga. Ya kutsa ciki ya zauna bisa kushin, mami na bansa da kallon tuhuma. Haka ya ƙoƙarin danne damuwarsa ya ƙirƙiro murmushi ya gaishe ta. Ta amsa a daƙile, kana ta ɗaura da cewa, "Ina ka je jiya baka dawo ba? Kuma baka iya kira ka faɗa ba. Na san dai wannan ba halinka ba ne." "Mami, ki yi haƙuri. Wani abu ne ya taso min na fita zuwa gidansu Imrana. Dare ya yi sai na kwana." Imrana da ba zuwa gaishe da mutane yake ba? A yi masa haƙuri zai zo. To ya batun tafiyar ku? Yanzu ma sallama na zo yi miki. Zan je na ɗauki Aisha mu wuce saboda ina da ayyuka da yawa a ofis da suke jira na. Amma dai zaka tsaya ka karya ko? Mami, bana iya kari da sassafe. Zan dai wuce. Abba yana barci ko? Aiko yana barci kuma baya so ana tashin sa. To in ya fito ki gaya masa mun tafi sai kuma mun dawo. To Allah ya tsare. Shukura ma bata tashi ba, Musti kuma ya fita. Duk ba damuwa, zan yi waya da su. Da direba za ku tafi ko? I, insha Allahu. Aka tarako shi har jikin mota tana yi masa addu'a da fatan sauka lafiya. Direba ɗinsu ya ƙaraso ya shiga suka wuce zuwa gidansu Aisha. Gwada suka isa ba su shiga ba, a bakin gate suka yi fakin. Sai bai kira Aisha da ta fito su wuce, ta ce ya shigo su gaisa da su Ummi mana. Fire ki shiga, ya ce sauri yake yi. Ta fito su wuce, ai jiya ya gaisa da su. Kuma ya san Alhaji yana barci, bai fito ba. Dole ya sa ta haƙura ta yi sallama da duk mutanen gidan, kana ta fito ranta a ɓace. Ta shiga baya inda yake zaune suka kama hanya. Bata ce masa uffam ba, shi ma bai kula ta ba saboda ba ma ya so su yi hira. Ya ciro baƙin tabarau ya sanya. Sun yi tafiya kaɗan ya umarci direba da ya tsaya a bakin hanya. Ya ce ya fita, shi ma ya fito ya amsa key ɗin motar. Ya shiga mazaunin direba ya zauna. Ya ce wa Aisha ta fito ta shiga gaba. Ba musu ta fito tana ɗaure fuska don har lokacin ma bata sauko ba. Ya kalli direba ya miƙa masa 2,000. "Ka yi kuɗin mota ka koma gida, insha Allah zan iya tuƙa mu." Bai jira mai direba zai ce ba, ya ja su suka wuce da gudu. Da sauri Aisha ta kalle sa. "Don Allah ka ja mu hankali, wallahi yanzu ina tsoron tuƙin ka. Ina son raina don ban daɗe da farfaɗowa ba." Wannan maganar da ta yi ya sa ƙwalla suka cika idonsa. Sai ya shanye ya lashi leɓensa na ƙasa. Bai ce mata uffam ba. Ta turo baki don ya bata haushi rashin kula ta da bai yi ba. Ta shiga murza zoben zinari, a lokacin ne ma ta tuna da shi, da sauri ta kalli Saifun. "Abban Salim, kaga abban ya min kyautar sarƙar zinari har da zobe?" Ta faɗa cikin murna. Saifu ya waigo ta kaɗan ya kalli zoben sai ya mai da kansa hanya. Yana jin wani tuƙuƙin baƙin ciki, nan da nan idon sai suka yi ja. Allah ya saka da alkhairi.
Ya iya cewa har zuciyarsa baya ƙaunar tana da abin da ya ji jiya, amma ina, ya zame masa zanen dutse ba zai gogu ba. Da yana da halin raba ta da zinarin da zai yi, don gaba ɗaya ma yanzu yana shakku akan arzikin iyayensu. Haka dai suka yi wannan tafiya kamar kurame. Yana tuƙa su a hankali a natse har suka isa Kaduna lafiya lau, babu wata tangarɗa. Tun a hanya mami ke kiransu, amma ina, Saifu ya ƙi ɗauka har sai da suka isa suka zauna a falo kafin ya kira ta. Cikin faɗa ta ɗauka ta shiga sauke masa, haƙuri ya soma bata tare da bata bayanin bai so ya ɗauki kiran kowa ba har sai sun isa lafiya, yadda in sun ji hankalinsu zai kwanta. Dole ta sauko ya miƙa wa Aisha wayar suka gaisa, kana suka yi sallama. Saifu ya wuce ɗakinsa, Aisha na biye da shi a baya. Kafin ta ƙaraso ya shigo ya rufe ƙofar rake. Da sauri ta ƙaraso ta murɗa handle ta ji a rufe, sai ta ja guntun tsaki. Ta wuce zuwa sashenta. Saifu zama ya kan kafet ya dafe kansa dukka biyan ya shiga fidda ƙwalla yana cewa, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wace iriyar masifa ce? Ta ina zan soma? Waye zan tunkara? Me su Abba suke nufi? Yanzu kenan kashe ta za su yi?" Ya jero tambayar da bayi da amsa, sai ya miƙe zumbur yana furta, "Allah kana ji, kana kallon komai, ka yi mana maganin su. Allahumma la sahala illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul huzna idza shi'ta sahala." Shi ya dinga maimaitawa a cikin ransa yana kuka sosai. Sai da ya ɗauki kusan rabin awa kana ya shiga toilet ya wanka. Ya sauya kaya ya sanya baƙin tabarau ta yadda ba za a gane sauyin launin idonsa ba. Ya ɗauki key ya fice daga gidan. Aisha ƙarar fita motarsa ta ji. Ta fito da sauri, ya riga ya wuce, ta jije leɓenta na ƙasa ta ce, "Za ka dawo ka same ni ne, sai ka gaya min dalilin wannan hukuncin." Ta murguɗa baki ta wuce ciki tana jiran dawowar Salim da ta aika Ladiyo ta ɗauke shi a makaranta. Sai bai zame ko ina ba sai gidan wani babban malami da ke unguwar Sarki. Ya samu ganawa da shi suka gaisa, kana ya ciro kuɗi kimanin 50,000 ya dire a gabansa ya ɗaura da cewa, "Ina buƙatar a yi min sauka Alƙur'ani, sannan a yi abincin sadaka a bawa almajirai." "Masha Allah, insha Allah za a yi maka, Allah ya biya buƙata, ya saka da alkhairi." Sai ya amsa da amin, kana yi masa sallama ya fito ya nufi wajen aikinsa. Bayan sallar isha'i. Sai a lokacin Saifu ya dawo, ya wuce ɗakin sai ya kimtsa, kana ya fito ya nufi ɗakin Aisha. Ya same ta a falo suna kallo ita da Salim. Da gudu ya je rungume abbansa, Saifu ya ɗauke shi ya ɗaga sama yana masa oyoyo. Bayan sun zauna Aisha ta yi masa sannu da zuwa a daƙile, ya amsa yana murmushi. Ya sauke Salim daga cinyarsa, kana ya isa kusa da ita ya zauna. Ya soma lallashinta, cikin ƙanƙanin lokaci ta ware. Dama ita ba mai dogon fushi ba ce ba, kuma ba ta iya yin sa ga Saifu, dan tana son sa sosai. Haka suka fito suka ci abinci, duk da Saifu bai ci sosai ba, tana ta ƙorafi, shi dai haƙuri ya bata. Ya riƙa danne damuwarsa yadda ba za ta gane ba, har suka kammala suka wuce sashinsa. Kafin su kwanta Saifu ya tunatar da Aisha muhimmancin azkar da kula da ibada. Ya mata nasiha mai kashe jiki. Ranar dai sun yi barci kowanne da abin da yake sakawa. Cikin ɗaya bisa ukun dare, Alam ya tayar da Saifu. Ya shiga toilet ya gabatar da sallar nafila. Har gabanin sallar asuba yana zaune bisa dadduma yana faɗa wa Allah buƙatunsa. Tun daga wannan ranar Saifu ya ƙara ƙaimi wajen yin ibada. Ya kuma tasa Aisha ita ma a gaba akan ta kula da ibadarta sosai. Bayan sati 2, Barnawa. Bina ta gama azabtar da kanta domin har zuwa lokacin ba ta fita ba. Hakan ya sa rashin girmawarta mutanen unguwa suke ganin ta tsorata ne da gargaɗin su mama, wanda ita kuma ta yi hakan ne don ba ta da wani mafita da ta zaɓar wa kanta face ta mutu ta huta. Sufiyan ya yi jinya har ya gaji don sosai ramarsa ya nuna. Shi ba ciwo ba, amma lokaci guda ya zabge. Hakan ya sanya mama ta tsorata sosai, take ganin Bina ce ta kama masa kurwa. Haka ta shiga haɗa magungunan mayu tana bashi, da ƙarshe ma har taimakon rubutu ta riƙa amsowa wajen wani malami tana bashi duk don ya tsira daga maitar Bina. Sufiyan da binta yake yi kawai da to ya amsa magani ya sha don baya son rikicinta. Tun da gari ya waye Sufiyan ya tashi da niyyar yau zai je har ƙofar gidan ya buga mata ƙofa, domin zuwa nan lokaci ya daina zargin tana gudun sa ne. Ya fita tunanin ko akwai wani abu da ya same ta ko rashin lafiya. Yana gama karin kumallo ya fito waje ya zauna a dakali ya ƙura ƙofar gidanta ido kamar yana jiran fitowarta. Daga bisani ya duba wayarsa ya shiga dialing call ya kira namba ɗinta. Ya yi sa'a ya shiga, sai dai har ya tsinke bata ɗauka ba. Sai ya yanke shawarar tura mata text kamar haka. "Salam. Bina, bai kamata ki riƙa nisanta kanki da ni ba. Don Allah, ki sanya wa zuciyarki salama domin dukkanin tsanani yana tare da sauƙi. Ki daure ki ɗauki wayata don ki cire ni daga fargaba da zulumi." Ya tura mata. Tana jin ƙarar saƙo ta ɗauka ta duba ta karanta, sai ta sauke ajiyar zuciya. Zuwa ta riga ta karaya, ita kanta tana buƙatar wani kusa da ita Ta san duk hukuncin da ta yanke wa kanta ba shine mafita ba. Dole ne ta san abin yi. Tana cikin wannan nazarin ya ƙara kiranta, sai ta ɗauka ta kara a kunne, bata ce komai ba. Cikin zumuɗi da rawar murya yake cewa, "Don girman Allah ki yarda mu haɗu yau, kar ki ce min a'a." Ta sauke ajiyar zuciya. "Shikenan, mu haɗu a stadium ɗin da ke cikin gari da ƙarfe 4 na yamma bayan sallar la'asar." "Alhamdulillah, na gode, sai mun haɗu." Bata ce komai ba ta sauke wayar ta miƙe cikin sanyin jiki. Ta dafa ruwan wanka ta shiga ta watsa. Kana ta fito ta shirya cikin ƙananan kaya. Ta zauna ta haɗa wa kanta tea mai kauri ta sha tare da biskit. Shi kuwa cike da zumuɗi ya koma cikin gida kamar wanda aka yi wa kyautar umara. Na sosai fuskarsa ta nuna tsantsar farin cikinsa. Mama ta sha mamaki da sauyin da ta gani a tare da shi, amma sai ta kamar bata gani ba. Ta shiga tunanin kamar an samu nasara ne akan maganin da yake sha, sai ta shiga gode wa Allah. Allah sarki mama. Aiko allura ce dai kuma ta motsa ta soyayya, sai dai ki mai fatan Allah Ubangiji ya fidda shi daga cikin wannan tarko. Ta masu saurare, a nan za mu dakata. Ni ma mai.